A cikin labaran za ku ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da Vanadoro a matsayin ministan harkokin jin ƙai a Najeriya. Za kuma ku ji cewa gwamnatin jihar Gombe za ta gudanar da shirin tantance ma'aikatanta a faɗin jihar. Za kuma mu leƙa sashen kasuwanci, inda za ku ji mu ɗauke da labaran kasuwanci. Daga ƙetare mako za ku ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya. Daga kasuwanci makuwa za ku ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta amincewa Shugaba Bola Tinubu ya sake ciyo bashin dala biliyan 2.35. A labaran ƙetare kuwa za ku ji cewa gwajin nukiliyar Trump ya ba da umarni domin a fara gwajin nukiliya a faɗin Amurka. Daga ɓangaren nishaɗi kuwa za ku ji cewa an samu ƙwarin gwiwar haɗin tsakanin fina-finan Najeriya da na Ghana. To daga ƙarshe kuma cikin labaran za ku ji cece kuce kan filin wasa, yayin da Amanju Melvin Phoenix ya magantu dangane da batun filin wasan na Najeriya. Kanin labaran kenan kuka kalla da kuma saurara kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sai kuma ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran na duniya tare da ni Gaddafi Subsale har ma da waɗansu su. Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da naɗin Vanadoro a matsayin ministan harkokin jin ƙai a Najeriya. Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da Vanadoro a matsayin sabon ministan harkokin jin ƙai da kuma rage talauci a yau Alhamis kenan. Wannan da yana zuwa ne bayan garan bawul da jadawalin ministoci da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi. Taron na tantancewar Dore bai wuce mintuna 30 ba, inda 'yan majalisa suka bayyana gamsuwa da ƙwarewarsa da kuma basirarsa ta jagoranci. Dore dai ɗan asalin jihar Plateau ne wanda zai zama minista na uku daga jiharsa a wannan gwamnati. Ya yi alkawarin gudanar da ayyuka bisa gaskiya da amana. Shugaba Bola Tinubu ne dai ya aike da wasikar neman tantance Doro a matsayin majalisar bisa ga tanadin sashe na 147 budewa da rufe karan baka na sashi na biyu na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 wanda aka yi wa gyara, inda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya karanta wasikar a zauren majalisa kafin a miƙa ta ga kwamitin majalisar duka domin su tantance tare da ɗaukar mataki nan take. An zaɓo Doro ne dai bayan naɗin Farfesa Nentawe Yilwatda a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Kakakin fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya bayyana Doro a matsayin ƙwararren masani da ke fiye da ke da akalla shekaru 20 na ƙwarewa a fannoni da dama, ciki kuwa har da harkar asibiti da kuma gudanar da harkokin magunguna, har ma kuma da jagorancin a Najeriya a ƙasar Birtaniya. An dai haifi Doro ne dai a ranar 23 ga watan Janairun 1969 a Kwal, ƙaramar hukumar Basa ta jihar ta Plateau. Yana da digiri a fannin magunguna da shari'a wato NBA, har ma kuma da dabarun kasuwanci na zamani wato IT, da kuma ya samu digiri na biyu a fannin aikin lafiya mai zurfi wato Advanced Clinical Practice. Da amincewar da aka yi masa dai a yau dai ana sa ran Vanadoro zai rantse a matsayin sabon shugaban da kuma matsayin dan majalisar zartarwa wato FEC a zaman majalisar ministoci nan gaba. To har yanzu dai muna a majalisar ta dattawan Najeriya. 'Yar majalisar Kogi ta tsakiya wato Natasha Akpoti Uduaghan a zauren majalisar dattawa kenan ta shaidawa babbar kotun tarayya Abuja cewa shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio tare da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ba su da wata kima da za su yi mata da za su yi tattalinta. Tana ayyana su a matsayin cewa da ikirarin da ta yi suna yunkurin kashe ta ba tare da sunanta bane ba. Mrs. Akpoti Uduaghan ta bayyana cewa hakan a cikin wani jawabi na farko kenan na sukar zargin da ake mata na ɓata suna ta kuma hanyar amfani da dandalin sada zumunta da gwamnatin tarayya ta shigar a gaban kotun tarayya a kanta. A cikin jawaban kare kanta dai na kwanan nan dai wanda ya gabata a ranar 18 ga watan da muke ciki na Satumbar wannan shekara, ta ce shugaban majalisar dattawa a wato Akpabio Tare da Bello sun yi amfani da ofishin shi ba bisa ka'ida ba. Ta ce Akpabio ya yi hakan da yake yayin gwamna a jihar Akwa Ibom, an kuma zarge shi da tashe-tashen hankula masu yawa. Shi ma haka tsohon gwamnan jihar ta Kogi wato Bello an zarge shi da karkatar da kuɗin jihar. Sanatar dai ta ce waɗannan zarge-zarge sun zarce kowane irin batu na ɓata suna da gwamnati take ikirarin an yi musu. Karar dai wadda aka shigar bisa ga sashe na 4 budewa da karan baka na 6 da kuma na 42 kenan da rufewa na 1, har ma kuma da sashe na 174 da rufewa da 3 kenan da kundin tsarin mulkin Najeriya, na da shafuka 17 wadda Mrs. Akpoti-Uduaghan ta karanta da kanta a gaban kotu. Jawaban kare kanta dai ta ce an shigar da karar zargin cizgunawa ta amfani da dandalin sada zumunta ba an shigar ba ne ba domin al'umma ba, sai domin cika burukan Akpabio da Bello. Ta kuma jaddada cewa ikirarin da ta yi na zargin mutanen biyu na a yunkurin kashe ta lissafi ne da ta yi na ƙashin kanta kuma bai shafi mukaman da suke riƙe da su ba. Yar majalisar ta ce ta yi zargin ne cewa 'yan sanda sun gaza gudanar da bincike sahihi kan gwamnati da ta shigar ƙara a kanta. Natasha ta sha alwashin cika waɗannan jawabai tare da kare kanta da za ta gabatar a baya. Ba za ta ba da hujjojin da za su nuna yadda ake son amfani da ikon Attorney General na ƙasa kuma abu ne da ya shafi siyasa. Wasu mahalarta sauraron ra'ayin al'umma kan shirya kasafin kuɗin jihar Gombe a shekarar 2026 sun ce farar dabara ce aka bullo da ita a taron na gwamnatin jihar ta Gombe wanda ta yi domin sanya bukatun mutane a kasafin kuɗin. Ga dai rahoton wakilinmu na jihar ta Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, wanda ya aiko mana.
Taron tuntuɓar masu ruwa da kan shirya kasafin kuɗin jihar ta Gombe na shekara ta 2026, wanda kuma shine karo na shida da ya gudana ɗakin taron Limana da ke Tumfure, ya samu halartar 'ya'yan ƙungiyoyin fararen hula da dama da kuma sarakuna iyayen ƙasa gami da ɗaiɗaikun jama'a. Ibrahim Yusuf 3000 shine shugaban game da ƙungiyoyin fararen hula na jihar Gombe. Abdulaziz Sani Labaran kuma coordinator na ƙungiyar na Youth of Color na jihar Gombe. Kami da Yahaya Idris da ke zama hakimi na gwamnatin da ke karamar hukumar Shangon sun bayyana cire wannan tare da gwamnatin jihar Gombe ke yi da cewa farar dabara ce da za ta ba mu al'umma daman faɗin abin da suke so a sanya a kasafin kuɗin na jihar ta Gombe da zai samar da ci gaban da ake buƙata.
Wannan taron kamar mu ake yi wa, saboda dama muna kira ne da gwamnati ta daina zama a ɗaki tana tsara abubuwan da take so ta yi ma al'umma, amma ta shigo da al'umma, al'umma su ce ga abin da suke so, musamman harkar abin da ya shafi ƙudiri na budget. So idan aka ce an yi saurari mai su al'umma suke buƙata, zai fi tasiri, saboda lokacin da gwamnati take yi, idan al'umman suka nuna suna jin daɗin abin da aka yi, ita kanta gwamnatin da wanda suke mulkin za su ji daɗin cewa suna wakiltan al'umman da suka zaɓe su.
Taro ne da ma ce gwamnati take mana, because abu ne dama da muke ta nema a yi, ya kawo wani abu da ake kira amicable relationship tsakanin mutane da gwamnati. Duk yadda ka kai ga iya mulki, ba za ka shugabanci mutane ba tare da ka ji daga gare su. Abin da ake cewa representation without the consent of representative is not possible. So with this, muna ga gwamnatin jihar Gombe ta yi abin da ya dace.
Yakan zama dama ce kuma mu ma a ayyukan da za a yi yakan zama dama kuma za mu iya kawo wace ga bukatu da muke da shi wa al'umma. Maimakon a ce gwamnati ne kawai ta tsara abunta, amma wannan ya zama dama ne tunda mutane sun zo su ma za su faɗi abun da suke so. Dama kuma gwamnati ta yi wa abun da al'umma take so ne.
A yayin wannan taro dai muhimman masu ruwa da tsaki sun yi jawabai masu muhimmanci yayin da mahalarta kuma suka yi tambayoyi. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla, an gaishe da Muhammad Ibrahim Pantami daga jihar ta Gombe. Bara mu sake leƙawa zuwa hukumar wato ilimi ta Najeriya. Asusun ba da lamunin karatu na ƙasa wato NELFUND ya ce ya raba sama da naira biliyan 116.4 ga ɗalibai fiye da 654 kenan tun bayan ƙaddamar da shirin lamunin karatun a ranar 24 ga watan Mayun shekarar 2024 da ta gabata.
A cewar rahoton da ya fitar a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter, a ranar Talata, NELFUND ya karɓi sama da rajistar ɗalibai 929, inda sama da 624 daga cikinsu suka amfana da wannan shirin. Rahoton ya nuna cewa an amince da sabbin masu rajista da suka shiga akalla mutane 12,398, wanda adadin ya kai ƙarin kaso 1.4 a cikin 100 idan aka kwatanta da rahoton da aka fitar a baya. NELFUND ta bayyana cewa daga cikin kuɗaɗen da aka rarraba, an biya biliyan 65.6 kai tsaye daga makarantu 239 a faɗin ƙasar nan a matsayin kuɗin makaranta, yayin da aka raba naira biliyan 51.1 ga ɗalibai a matsayin kuɗin walwala da abinci, inda jimillar kuɗin ta zama naira biliyan 116.4 zuwa yanzu. A wani ɓangare guda kuwa na sanarwar, NELFUND ta ce ta buɗe sabon shafin neman lamunin karatun domin dogon zango na karatun shekarar 2025 da 2026 mai zuwa, wanda zai yi aiki daga ranar Alhamis, wanda yake daidai da 23 ga watan Oktoban shekarar 2025, zuwa ranar Asabar, wanda yake daidai da 31 ga watan Janairun shekarar 2026 mai zuwa. A cewar daraktan sadarwa na hukumar, wato Osheyemi Oluwatoyi, sabbin masu neman lamunin za su iya amfana da lambar shiga ta jami'a, wato admission number, ko kuma lambar JAMB wajen cikawa maimakon lambar ɗalibi, wato matric number. Hukumar NELFUND dai an kafa ta ne bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa shirin lamunin ɗalibai a watan Afrilun shekarar 2024. Shirin da yana baiwa ɗalibai da ke karatu a makarantu na gwamnati damar samun lamuni ba tare da ruwa ba domin biyan makarantu da kuma samun kuɗin abinci yayin karatu. To, bara mu sake leƙawa zuwa jihar ta Gombe dai. Gwamnatin jihar Gombe za ta gudanar da shirin tantance ma'aikata a faɗin jihar, yayin da gwamnatin za ta gudanar da shirin tantancewar a faɗin matakin da a wani mataki na sanin adadin zahirin, wato sahihan ma'aikatan gwamnati a faɗin jihar. A dai rahoton wakilinmu na jihar ta Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, wanda ya aiko mana.
Akasari dai daman gwamnatoci lokaci zuwa lokaci suna tantance ma'aikata domin sanin yawan, wato adadin ma'aikatan nasu da zai musu jagoranci wurin gudanar da tsare-tsare da shirye-shirye don samun ci gaban da ake buƙata. Hakan yasa a wannan karo ma gwamnatin jihar Gombe za ta gudanar da tantance ma'aikatanta, wanda ba shine karo na farko ba. Musa John Gaina shine shugaban kwamitin ƙwararru da su gudanar da wannan tantancewa na ma'aikata a jihar Gombe. Ya yi kuma ƙarin haske akan manufar wannan tantancewa.
Game da wannan abu da kuka tunkara.
Fata na shine daga ƙarshe mun gama wannan aikin, muna fatan za mu samu records na yawan ma'aikatanmu na Gombe State wanda suke secondment, leave of absent, sannan da yawan directors da muke da shi a Gombe State, da yawan cadres da muke da shi a Gombe State. Sannan a cikin aikin da muke za mu yi, mai yiwuwa akwai wanda ya kamata a masa promotion tun da daɗewa ba a masa ba. So on the process of aiki, muka zo muka fahimci ya kamata ka maka promotion ba a maka ba, za mu recommend a maka promotion ɗinka, ɗora ka daidai inda ya kamata kake. Tsara wannan verification da za mu yi shi ma'aikata ma'aikata, wanda kuma muna sa ran za mu fara da gwamnati house, kuma a kowane rana muna sa tsammanin akalla ba mu ba za mutane 200.
Yanzu dai abin jira gani shine ko wannan tantance ma'aikatan da za a jihar ta Gombe kwalliya za ta biya kuɗin sabulu domin kauce ma yi wa jaka wanka ta ƙara koma rairayi. Lokaci dai kawai shi zai ba da wani amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
An gaishe da Fantami na jihar Gombe. To, bara mu leƙa zuwa jihar Nasarawa. Gwamnatin jihar Nasarawa ta bayar da umarnin rufe kasuwar zamani ta Lafiya bayan ganowa yanayi mara tsafta a cikin kasuwar. Karamar ministar muhalli da albarkatun ƙasa Dr. Margaret Elayo ce ta bayar da umarnin lokacin da ta kai ziyarar duba gari zuwa wannan kasuwa da ke ciki a safiyar ranar Talata. Dr. Elayo ta bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da bin dokokin tsafta bayan an yi wa 'yan kasuwa gargaɗi da dama, amma kuwa sun kasa gyarawa.
Ta ce kasuwar za ta ci gaba da kasancewa a rufe har sai an aiwatar da cikakken tantancewa da gyare-gyaren da suka buƙata da shugabancinta, kuma waɗannan shine zai ba da damar a dawo a ci gaba da kasuwanci a kasuwar domin kasuwar ta zama mai cikakkiyar tsafta, domin kuwa ta ce ta gudanar da dukkanin wasu harkokin kasuwanci. Yayin da a nasa ɓangaren wani ɗan kasuwa mai sayar da kayan ɗinki masu saƙa da kuma ya nuna damuwarsa kan rufewar kasuwar, yana cewa hakan ya shafi hanyar su ta samun dogaro. Ya roƙi shugabannin kasuwar da su yi aiki tare da gwamnati wajen shawo kan wannan lamari da kuma tsaftar al'umma a faɗin jihar. Idan muka leƙa jihar Bauchin Yakubu, gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad ya rattaba hannu kan sabuwar dokar da ta ƙirƙiri ƙarin ƙananun hukumomi 29 a faɗin jihar. Wata takarda ta nuna cewa muƙaddashin mataimakin magatakarda na majalisar dokokin jihar ta Bauchi Musa Yarima ya tura wannan ƙuduri zuwa kwamitin gyaran kundin tsarin mulki, yana neman amincewa da majalisar ta tarayya domin tabbatar da dokar a cikin gyaran kundin tsarin mulki da ake yi. A halin yanzu da jihar Bauchi na da ƙananun hukumomi 20 da kundin tsarin mulki ya amince da su tun daga shekarar 1999. Ƙarin waɗannan ƙananun hukumomi zuwa 29 da ake nema, jihar da ke da kimanin mutane miliyan 10 za ta samu jimillar ƙananun hukumomi 49 kenan. Waɗannan ƙananun hukumomi ba za su fara aiki ba sai majalisar tarayya ta amince da dokar wadda za ta tabbatar da sunayen kamar yadda sashe na 8 da kuma na 5 kenan na kundin tsarin mulki ya tanada yadda aka tsare shi na shekarar 1999 kenan. Sunayen sabbin ƙananun hukumomin daidai ake son a kirkira sun haɗar da ƙaramar hukumar Balma ta jihar Bauchi kenan da ke ƙaramar hukumar Ningi, da kuma Bauchi ta Gabas har ma kuma da Bauchi ta Yamma, sai kuma Beshango da Bula har ma kuma da Bura ita ma a ƙaramar hukumar Ningi, Cinade da ke ƙarƙashin Giya Ɗaya da kuma Dagauda ko kuma Jalam har ma kuma da Disina. Sauran dai sun haɗar da Dogon Jeji da kuma Jurara, Dass ta Yamma da kuma Gaɗau, haɗi da Galambi da kuma Ganjuwa da kuma Gabas ta Gabas kenan Ganjuwa, sai kuma Girawa da Gololo da ke karamar hukumar Zaki, Gwana Isawa kenan da kuma Jama'a har ma kuma da Kankara, Lame da kuma Lere da kuma Madara, Saɗe da kuma Sakuwa har kuwa da Sayi, Udubo, Yankari kuwa da Zungur. Hedikwatocin sun haɗar da Nasaru wadda ta fito daga ƙaramar hukumar Ningi, sai Cibiyar Mata da kuma Miri da kuma Beni, Bununu, Cinade da kuma Dagauda, Disina, Dogon Jeji da kuma Lukshi, Gaɗau da kuma Kangere, Bagogololo da kuma Futuk har ma da Isawa, na Bordo, Akuyam da kuma Karkara, Lame, Lere da kuma Madara, Saɗe, Sakuwa har ma kuwa da Harɗawa, Udubo, Yalwan Duguri da kuma Liman Katagum. Yarima ya ƙara da cewa waɗannan doka an tura ta zuwa shugaban kwamitin haɗin gwiwa na duba kundin tsarin mulki na Majalisar Tarayyar Najeriya domin ci gaba da matakan da suka dace domin tabbatar da waɗannan ƙananun hukumomi. Hukumar kula da lafiya a matakin farko a jihar ta Kano, wato Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ta tabbatar da gano sababbin nau'o'in cututtuka guda huɗu na ƙwayar cutar shan inna a jihar, tare da gargaɗin cewa idan ba a ci gaba da yin rigakafi ba yadda ya kamata, ƙwayar cutar na iya sake yaɗuwa bayan an kawar da ita. Farfesa Salihu Ahmad, wanda daraktan hukumar ya wakilta, ya bayyana hakan ne yayin taron tattaunawa da al'umma domin tunawa da ranar polio ta duniya a jihar ta Kano a jiya Laraba. Ya ce tsakanin shekarun 2013 ya zuwa shekarar 2015 Kano ce cibiyar yaduwar cututtuka a Najeriya, amma sakamakon haɗin gwiwar gwamnatin jihar da abokanan hulɗa an samu nasarar kawar da waɗannan matsaloli. Sai dai ya bayyana cewa aikin da ke kare bai kare ba, domin kuwa an sake gano sababbin nau'o'in huɗu na cututtukar kenan, inda har yanzu ana ci gaba da bincike domin ci gano waɗannan cututtuka a ɗakin gwaje-gwaje. Da take nata jawabin dai kan halin da ake ciki game da cutar shan inna a faɗin jihar, jami'ar rigakafi ta jihar, wato Hajiya Sa'adatu Ibrahim, ta ce an gano sabbin nau'o'in guda biyu na ƙwayar cutar a wajen yara da kuma yankunan karkara kenan, yayin da sauran guda biyu kuma aka gano su a cikin ruwa da kuma gurɓatacce waɗanda yankuna da dama na birnin ke buƙatar tallafi. Ni za mu tsallaka zuwa labaran kasuwanci tare da Aliyu Muhammad Jarida. Aliyu, gare ka.
Majalisar Dokoki ta amince da buƙatar shugaban ƙasa Bola Tinubu na karɓo bashin dala biliyan 2 da wato miliyan 347 daga kasuwannin hada-hadar kuɗi ta duniya domin cike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2025 da kuma sake biyan takardun lamuni na Eurobonds da ke arewa. Tinubu ya bayyana cewa bashin zai kasance bisa tanade-tanaden dokar kula da bashi ta shekarar 2003, wadda ke buƙatar amincewar majalisa kafin ɗaukar sabon bashi ko sake biyan tsoffin bashi. Shugaban ƙasa ya ce za a samo kuɗin ne ta hanyar wato kayan aikin kuɗi kamar Eurobonds da haɗin bashi daga bankuna, ko wasu hanyoyin wucin gadi dangane da yanayin kasuwa. Gwamnatin tarayya ta ce tana aiki kan tsare-tsare na musamman domin tabbatar da cewa sabbin taraktocin Belarus da aka ajiye za su amfanar da ƙananan manoma a faɗin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya rawaito cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya ƙaddamar da taraktoci guda 2,000 da kuma samar da kayan aikin noma na zamani guda 9,000 a ranar 23 ga watan Yuni domin bunƙasa noma akan samar da hekta 550,000 na filayen noma a ƙasar. Ƙaramin ministan ma'aikatar noma da samar da abinci, Sanata Aliyu Abdullahi ne ya bayyana haka a Abuja a gefen bikin ranar abinci ta duniya ta bana. Sanata Abdullahi ya ce shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa taraktocin ba za su zama mallakar wasu 'yan tsiraru ba ko kuma su shiga hannun da ba su dace ba. Ministan ya ce akwai shirye-shiryen horaswa da kuma samar da sassan gyara domin tabbatar da ɗorewar amfani da na'urorin tare da baiwa matasa damar koyon amfani da su. A cewarsa, nan ba da jimawa ba za a tura taraktocin zuwa cibiyoyin gudanarwa na noman zamani domin baiwa manoma ƙanana damar yin noma cikin sauƙi da arha. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙara kuɗin harajin shigo da man fetur da diesel kashi 15. Wannan na cikin wata wasiƙa da aka rubuta a ranar 21 ga watan Oktoban shekarar 2025, wacce Damilotun Aderemi, sakataren shugaban ƙasa na musamman, ya sanya wa hannu. An tura wasiƙar zuwa hukumar tattara haraji ta ƙasa wato FIRS da kuma hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa NMDPRA. A cewar wasiƙar, wannan mataki ya biyo bayan buƙatar da FRSS ta gabatar don saka harajin kashi 15 a cikin jimillar kuɗin shigo da mai, wanda ya haɗa da kuɗin kaya, inshora da sufuri. Wannan mataki na nufin daidaita farashin shigo da mai duba da yanayin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki a yanzu. Masana sun bayyana cewa wannan sabon haraji zai iya sawa farashin mai ya tashi. Gwamnati ta ce wannan mataki na samun kuɗaɗe, wato gwamnati ta ce wannan mataki na daga cikin ƙoƙarinta na ƙara samun kuɗaɗen shiga da rage yawan kashe kuɗi wajen shigo da man fetur daga ƙasashen waje. Rahotanni daga jihohin Arewa maso yamma na nuna cewa farashin kayan abinci ya fara raguwa a kasuwanni, wato sakamakon girbin damina mai albarka da manoma suka samu a bana. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnati ke ci gaba da aiwatar da manufofin tallafawa harkar noma da kuma tabbatar da wadatar abinci a ƙasar. A jihohin Kaduna, Kano da Katsina, manoma sun tabbatar da cewa an samu kyakkyawan girbi na hatsi, tumatir, dawa, gero da shinkafa, abin da ya janyo farashin kayan abinci ya ragu sosai idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. A kasuwannin Kaduna, misali, buhun shinkafa na kilo 50 da ake siyarwa a kan naira 100,000 a baya, yanzu ya koma tsakanin naira 50,000 zuwa naira 63,000. Haka kuma farashin kwandon tumatir ya sauka daga naira 120,000 zuwa naira 35,000. Masana tattalin arziki na cewa wannan sauƙin farashin abinci alama ce ta daidaituwar kasuwa da kuma nasarar da ake samu daga manufofin gwamnati na inganta noma, samar da kayan aikin gona da kuma rage dogaro da abinci daga ƙasashen waje. Gwamnati dai ta bayyana cewa za ta ci gaba da tallafawa manoma ta hanyar samar da kyakkyawan ajiyar amfanin gona, rarraba iri da takin zamani a farashi mai rahusa da kuma inganta tsaro a yankunan karkara domin ƙarfafa noman cikin gida. Da dama daga cikin 'yan ƙasa sun bayyana farin ciki da saukar farashin kayan abinci, musamman bayan dogon lokaci da ake fama da hauhawar farashi. Aliyu Muhammad Jarida daga labarun kasuwanci.
To madalla, an gaishe da Aliyu Muhammad Jarida ɗauke da labaran kasuwanci. Yanzu kuma bara mu leƙa zuwa labaran ƙetare.
Fitaccen mawaƙin Najeriya Oladipupo Olabode Oladimeji, wanda aka fi sani da Oladips, ya bayyana yadda jami'an EFCC suka kai masa farmaki da misalin ƙarfe 3 na dare a gidansa a watan Nuwamban shekara ta 2024. An tsare shi tare da wasu mazauna unguwan bisa zargin damfara. Duk da cewa ba a samu wata shaida a kansa ba, ya ce an ƙwace wayoyinsa kuma an lalata masa kayan abinci. Bayan binciken, EFCC ta sako shi ba tare da samun laifi ba, amma Oladips ya ce sai da ya biya naira miliyan 10 kafin aka sake shi. Ya kwatanta wurin da ake tsarewar da wuri mai wari inda yake cunkushe da mutane kuma ba a ba su abinci mai kyau. Mawaƙi Zlatan Ibile ne ya tura masa abinci mai kyau, wanda ya ce ya nuna ƙawance na gaskiya. Wannan lamarin ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda mutane ke caccakar EFCC kan zargin cin hanci da rashawa. Wannan lamarin ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda mutane ke caccakar EFCC kan zargin cin hanci da rashin adalci. Har yanzu EFCC ba ta fitar da sanarwa ba, amma kalaman Oladips sun jawo hankalin jama'a kan matsalolin da ke cikin tsarin shari'ar Najeriya. Mawaƙi Wari Eriga Agaribe, wanda aka fi sani da Eriga, ya bayyana ra'ayinsa kan aure fiye da ɗaya a wata hira da Yanga FM Lagos. Ya ce ya taso a gidan mahaifinsa mai mata fiye da ɗaya, kuma hakan ya bar masa raɗa. Ya ce, "Ina ƙoƙarin kada in zama kamar mahaifina, ban son auren fiye da ɗaya, mace ce ke shan wahala." Eriga ya bayyana cewa irin wannan auren na haifar da hassada, gasa da rashin kulawa. Ya ce maza ba sa shan wahala, amma mata da yara su suka fi shan azaba. Wannan ra'ayin ya jawo muhawara kan dacewar tsarin aure fiye da ɗaya a zamanin yau. Ya ƙarfafa wa maza da su rungumi aure ɗaya don samun kwanciyar hankali da soyayya ta gaskiya. Kalaman Eriga sun ja hankalin matasa da ke neman sauyi a tsarin ra'ayi da dangantakar a Najeriya. Mai fafutuka a kafafen sada zumunta Martins Otse, wanda aka fi sani da Very Dark Man, ya caccaki masu zanga-zangar Free Nnamdi Kanu Now. A wani bidiyo ya ce ba don adalci suka je ba, sai dai don neman shahara. Ya ce sun daina zanga-zangar bayan an kama Sowore, alamar rashin tsayawa kan manufa. A wani zargi mai girma, Very Dark Man ya ce wani ɗan barkwanci ya nemi taimakonsa wajen wanke naira miliyan 700 ta hanyar NGO ɗinsa. Ya ce an ba shi tayin samun kashi 10 cikin 100, wato naira miliyan 70, idan ya amince. Har yanzu ba a ji martanin ɗan barkwancin ba. Very Dark Man na jawo cece-kuce a tsakanin masu goyon baya da masu suka. Wasu na ganin yana tona asiri ne, yayin da wasu ke zargin yana neman shahara. Wannan ya sake jawo muhawara kan gaskiyar fafutukar da amincewa masu tasiri a kafafen sada zumunta. Fitaccen ɗan fim Alex Usifo ya nuna damuwarsa kan raguwar haɗin gwiwa tsakanin masana'antar fina-finai ta Najeriya da Ghana a wani taron manema labarai a Accra kafin fitowar fim ɗin Ibad. Ya ce matsalar halin da rashin fahimta ne ke hana ci gaba. Usifo ya ce fim ɗin Afirka ya kamata ya haɗa kan mutane ba tare da iyaka ba. Ya tuna da lokacinsa da 'yan fim na Najeriya da Ghana ke aiki tare, suna samar da fina-finai masu ƙayatarwa da daraja. Ya buƙaci shugabanni su dawo da wannan haɗin gwiwa. Fim ɗin Ibad na shirin fitowa a Silverbird Cinema kuma ana sa ran zai ƙayatar da masu kallo. Kalaman Usifo na ƙarfafa masu shirya fina-finai da masu ruwa da tsaki su haɗa kai don inganta fina-finai a Afirka.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya baiwa ma'aikatar tsaron ƙasar umarnin fara gwajin makaman nukiliya kamar yadda sauran ƙasashe ke gudanarwa da irin waɗannan gwaje-gwaje a baya-bayan nan. A cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya ce za a fara gwajin ne nan ba da daɗewa ba, ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amurka dai ta yi gwajin makaman nukiliya ta na ƙarshe dai a shekarar 1992, yanzu kuma har yanzu dai ba a bayyana ainihin abin da Trump ke nufi da wannan umarni ba. A kwanakin baya-bayan nan dai ƙasar ta Rasha ta sanar da kammala gwajin sabbin makaman nukiliyar ta, labarin da ke haifar da fargabar sabuwar takaddama tsakanin manyan ƙasashen duniya masu ƙarfi da makaman na nukiliya.
To idan muka gangaro zuwa nahiyar Afirka, ɗan takarar jam'iyyar adawa a Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya sha alwashin ci gaba da dagewa har sai ya yi nasara kan shugaba Paul Biya, yana mai cewa shi ne ya samu yawan ƙuri'u na lashewa zaɓe a zaɓen da aka gabatar a satin da ya gabata. Ciroma ya kuma yi kira ga magoya bayansa da su ci gaba da zanga-zangar nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen da ya bayyana Paul Biya a matsayin wanda ya cinye zaɓen ƙasar. Wannan dai na zuwa ne yayin da wata ƙungiyar al'umma ta yi Allah wadai da mutuwar mutane da dama na kama karya da aka yi yayin zanga-zanga a birane da dama a faɗin ƙasar ta Kamaru. Shugaba Paul Biya dai, wanda shine tsohon shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya mai shekaru 92, yana mulkin ƙasar Kamaru dai tun shekarar 1982. Zaben da aka gudanar ranar 12 ga watan Oktoba na wannan wata da muke ciki da aka bayyana sakamakon dai a ranar Litinin ya ƙara jefa ƙasar cikin tashin hankali, yayin da masu sukar Biya ke zarginsa da amfani da hukumomin gwamnati wajen riƙewa mulki na ƙarfi da ƙarfe. Idan muka leƙa ƙasar Sudan ma, shugaban dakarun RSF Janar Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hamdeti, ya bayyana bincike kan abin da ya bayyana a matsayin take haƙƙin ɗan adam da ake zargin dakarunsa suna aikatawa yayin ƙwace birnin El Fashir. Wannan sanarwa dai ta Hameti ta zo ne baya bayan rahotannin kisan jama'a da dama da aka yi bayan mamayar da rundunar ta RSF ta yi a birnin na yankin Darfur da ke a ranar Lahadi kenan. Ana sa ran Majalisar Tsaron Ɗinkin Duniya za ta yi zama kan wannan lamari na Sudan, wanda ke cikin shekarar ta uku a yaƙin basasa tsakanin sojoji da dakarun RSF. Shugaban dakarun da ya yi magana ne bayan fushin duniya kan rahotannin kisan al'umma da aka yi da dama a jihar ta El Fashir, wanda aka bayyana wani bidiyo a shafukan sada zumunta da sojoji suka wallafa. Hamdeti ya nuna alhini kan musifar da ta ritsa da mutanen na yankin Alfahir. Wannan da ya nuna amincewa sun take haƙƙin mutane, wanda kwamitin bincike aka tura birnin zai gudanar da bincike na musamman. Idan muka leƙa ƙasar Tanzania kuwa, duk da ɗaukar matakin baza jami'an tsaro domin daƙile barazanar 'yan adawa, an samu zanga-zanga a cibiyar kasuwancin ƙasar ta Dar es Salaam da wasu yankuna a ƙasar ta Tanzania. Hukumomi sun sanar da buƙatar da ma'aikatar gwamnati daga zuwa aiki tare da rufe ma'aikatu da makarantu a faɗin ƙasar sakamakon fargabar da ake ciki. Akalla mutane 30 ne dai suka mutu baya ga 'yan sanda suka buɗe wuta kan masu zanga-zanga a wata rumfar zaɓe a jiya Laraba. An kuma hana 'yan jaridun ƙasashen waje da sanya idanu kan wannan zaɓe. Ana zargin shugaba mai ci, wato Samia Suluhu Hassan, da neman zarcewa ta hanyar ɗaurewa manyan 'yan adawa gindi gabanin zaɓe. Ta ci gaba da fuskantar adawa dai a cikin gida a matsayinta na shugabar ƙasa mace ta farko a ƙasar, amma kuma ta farko a ƙungiyoyin kare haƙƙin duniya sun yi maraba da ita saboda sassaucin takunkumi da aka yi wa 'yan adawa a kafofin yada labarai. Babban mai kalubalantar ta dai, wato Lissu, na fuskantar shari'a kan laifin cin amanar ƙasa, yana fuskantar hukuncin kisa, kuma an haramta wa jam'iyyarsa wato Chadema tsayawa takara a zaɓen da aka gabatar. To dangane da wannan lamari da ga wani rahoto na musamman da kuma kwamishinan al'adu da yawon buɗe ido na jihar Bauchi, Honorable Abdul Hassan, ya kai wa mai martaba sarkin Duguri Alhaji Adamu Muhammad Duguri ziyarar ban girma domin taya shi murnar samun ƙarin mukami na sarki mai daraja ta ɗaya. Wakilinmu na jihar ta Bauchi Musa Jahun na ɗauke da ƙarin bayani.
Mai martaba sarkin Duguri Alhaji Adamu Muhammad Duguri ya karɓi bakuncin kwamishinan al'adu da yawon buɗe ido na jihar Bauchi, Honorable Abdul Hassan, tare da tawagarsa ciki har da ma'aikatansa a fadan sarkin da ke garin Duguri. Ziyarar ya gudana ne domin taya sarkin murnar samun wannan sarauta ta sarki mai daraja ta ɗaya. Cikin tawagar da suka raka kwamishinan har da sakataren dindindin na ma'aikatar Dr. Chiroma Ahmad Malle, Ciroman Jama'are, manajan gandun dajin Lamebura, tare da wasu daraktoci da jami'ai daga ma'aikatar. Kwamishinan ya bayyana farin cikinsa da wannan ƙarin daraja da aka baiwa sarkin Duguri, yana mai cewa wannan lamari babban ci gaba ne ga masarautar Duguri da kuma mutanen yankin gaba ɗaya.
Ya ce gwamnatin jihar Bauchi na da ƙudurin ci gaba da tallafawa harkokin al'adu da sarauta domin wanzar da zaman lafiya da haɗin kai a cikin al'umma. A nasa jawabin, mai martaba Sarkin Duguri ya nuna godiyarsa matuƙa wa kwamishinan da tawagarsa bisa wannan ziyara ta musamman, tare da yaba wa gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, bisa wannan karamci da amincewar da aka masa. Adamu Musa Jahun daga jihar Bauchi, Kaftan TV.
To madalla, an gaishe da Musa Jahun. Yanzu kuma bara mu leƙa sashen labaran nishaɗi. To madalla, a labaran na nishaɗi kenan, bara kuma mu leƙa ɓangaren mu na ƙarshe, wato labaran wasanni. 'Yan sanda sun ce wani mutum da ke cikin keken gurgu mai amfani da wutar lantarki ya mutu a ranar Talata bayan da wata mota mai tsaron cikin gida ta Inter Milan Joseph Martinez ke tukawa ta bige shi a lardin Como. Wannan al'amari dai ya faru ne a ranar Talata, inda 'yan sanda suka tabbatar da cewa mutanen da ke saman keken guragun ya ci karo da motar. Hukumomi sun ci gaba da binciken yanayin da ya faru kenan. Motar dai ta mai tsaron gidan na Inter Milan, wato Joseph Martinez, wadda ke tukawa ta bige wani mutum da ke cikin keken guragu mai amfani da wutar lantarki yana tafiya akan hanyarsa ta keken da ke wata kan hanya a lardin Como, in ji 'yan sanda a ƙasar ta Italiya, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Da faruwar lamarin dai, Martinez ya tsayar da motarsa domin taimakawa mutumin da ya mutu kafin isowar motar asibiti. Inter dai ta soke taron manema labarai da aka tsara za ta yi a jiya Talata kafin wasan da za su buga da Fiorentina a jiya Laraba kenan a gasar ta Serie A da ake bugawa a ƙasar. Martinez mai shekaru 27 ya buga wasa sau ɗaya a ƙasar Spaniya, kuma ya yi aiki a matsayin mai tsaron raga na biyu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. A shekarar da ta gabata ne dai daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Genoa ya koma Inter Milan. Inter dai ta yi tsokaci kan wannan lamari. To idan muka leƙa ƙasar Ingila kuma, a wata gasa mai cike da zafi ta Carabao Cup da ake bugawa, ɗan wasan Najeriya na Super Eagles wato Tolu Arokodare ya jefa ƙwallo mai kyau a gasar yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves a fafatawar da suka yi. Wasan da yake nan wanda ya ƙare da ci 4-3, inda Chelsea ta samu nasara, amma ƙwallon ta Arokodare ta nuna ƙwarewarsa da ƙwazo a matakin ƙasa da ƙasa duk da rashin nasara da ƙungiyar tasa ta yi. An yaba masa sosai a kafafen sada zumunta. Bayan wasan, Arokodare ya wallafa sako ga masoya inda ya ce ya dawo da ƙarfinsa baki ɗaya. Goyon bayansa daga Najeriya da nahiyar Turai su nuna jin daɗi da ƙwazon da ya nuna, suna ganin wannan na iya zama matakin da zai ɗaga darajarsa a idan duniya. Wannan ƙwallo da ya jefa a gaban manyan 'yan wasa na Chelsea ta ƙara masa kima da idanun al'umma da kuma nazarin manyan wasanni, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma ta fuskanci suka kan yadda ta rasa tsare baya duk da samun nasarar da ta yi a farkon wasa. Masu sharshi sun ce rashin daidaito da tsare-tsare ne ya ba wa ƙungiyar ta Wolves damar jefa kwallaye, amma ga Arokodare wannan rana ta kasance alamar nasara da kashin kai kenan, tare da tabbatar da cewa 'yan Najeriya na ci gaba da haskakawa a matakin duniya. Tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF wato Amaju Melvin Pinnick ya yi bayani kan cece-kuce da ke tattare da binciken hukumar FIFA a kan filin wasa na Kebbi. Wasu rahotanni sun nuna cewa filin wasan bai cika ka'idojin FIFA ba, lamarin da ya janyo damuwa kan shirin Najeriya na karɓar manyan gasannin duniya. Pinnick ya ce wannan bincike na yau dai na kullum ne kuma babu zargi ba. Ya jaddada cewa Najeriya ta samu ci gaba sosai a fannin gine-ginen wasanni, yana ambato sabbin gyare-gyare da aka yi a birnin tarayya Abuja, Lagos har ma kuma da Uyo. Ya kuma bayyana cewa filin na jihar ta Kebbi yanzu yana cikin aikin gona, aikin gini, don haka kuwa bai kamata a yanke masa hukunci ba. Wannan bayani ne na nufi tare da kwantar da hankulan al'umma tare da tabbatar da cewa Najeriya na kan turbar da ta dace.
Su dai wasu masu sharshi na cewa akwai buƙatar ƙarin gaskiya da bin diddigin kan yadda ake amfani da kuɗaɗen da aka ware domin gina filayen wasanni. Wannan cece kuce dai na jihar ta Kebbi ta sake janyo hankulan al'umma kan matsalolin da ke tattare da aiwatar da manyan ayyukan fannin wasanni a Najeriya. Idan muka sake leƙa ƙasar Italy ma, ɗan wasan Atalanta da ke bugawa a ƙasar Italy kenan, wato Ademola Lookman, ya yi kira ga wani matashin ɗan wasan Najeriya wanda yake an haife shi a ƙasar ta Italy da ke fuskantar zaɓin ƙasar da zai wakilta a matakin ƙasa da ƙasa na duniya. Ademola Lookman, wanda ya sauya sheƙa daga ƙasar Ingila zuwa Najeriya, ya nuna ƙwarewarsa da jin daɗinsa na wakiltar Najeriya wadda ta kasance ƙasar haihuwarsa. Ya ce wakiltar ƙasar ka na da wani ɗanɗano na musamman da ba za a iya kwatanta shi ba. Wannan kira dai na Lukman na zuwa ne daidai lokacin da Najeriya ke ƙoƙarin jawo kan 'yan wasan Najeriya da ke waje, da ke ƙasashen waje kenan, domin ƙarfafa tawagar ta Super Eagles kafin wasannin neman cin gurbin kofin duniya. Ya bayyana cewa haɗin gwiwa da 'yan Najeriya da ke da ita a Turai zai ƙara ƙarfafawa gwiwar ƙungiyar tare da nuna ƙwarewarsu da ƙarfinsu. Masoya sun yaba da wannan ƙoƙari na Lukman, suna ganin yana nuna kishin ƙasarsa da nahiyar Afirka. Yayin da gefe guda kuwa hukumar NFF ke ci gaba da neman 'yan wasa masu asali da Najeriya waɗanda ke taka leda a ƙasashen waje domin ƙarfafa ƙarfin tawagar, tare da 'yan wasa kamar kansa Ademola Lookman, Alex Iwobi tare da Joy Aribo. Ana fatan gina ƙungiya mai haɗi da ƙwarewa, kishin ƙasa, yayin da kiran na Lukman ba wai kawai kira ba ne ba, yayi kira ne domin nuna bajintarsa wa duniya. Idan muka liƙa ƙasar Ingila kuma, an kammala zaɓen wasannin zagaye na ƙarshe na gasar Carabao Cup na shekarar 2025, inda manyan ƙungiyoyi a gasar Premier League ta Ingila suka kara da junansu domin samun gurbin zuwa wasan kusa da na ƙarshe, yayin da Arsenal za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a wani wasa mai zafi wanda ake kira da London Derby, bayan da ƙungiyar ta Crystal Palace ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ci 3-0 a wasan zagaye na baya. Arsenal kuwa sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a wasa na gida wanda suka ci ƙwallo 2-0. Hakanan kuwa ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves da ci 4-0, inda Tolu Arokodare na Najeriya ya zira kwallayensa guda ɗaya ta farko wadda za a ci gaba, yayin da a gefe guda kuma za su fuskanci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cardiff City, ɗaya kuma daga wadda ta fito kenan daga matakin League One kenan tare da ragewa a gasar. Cardiff dai na jan hankulan masoya da lamarin nasararta, kuma wasan da Chelsea zai zama gwagwarmaya tsakanin babba da ƙarami kenan. Duk da cewa Chelsea na da ƙarfi a gaba, matsalarta a tsaron baya na iya nuna Cardiff na da damar yin abin ban mamaki. Sauran wasannin kuwa sun haɗar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda za ta karɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a filin wasa na Etihad Airways, yayin da Newcastle United mai riƙe da kofin kuma za ta karɓi bakuncin Fulham. Ana sa ran dukkanin wasannin za su gudana daga mako mai zuwa kenan, wato ranar 15 ga watan Disambar shekarar 2025. Masoya da yana sa ran ganin kwallaye masu ban mamaki a gasar ta Carabao Cup da ke cike da burgewa a kowace shekara. To madalla, da labaran wasannin ne kuma muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu karkare ga bitar muhimman kanunsu da kuka kalla da saurara ta cikin labaran na Kaftan.
Madalla, kafin mu karkare ga bitar muhimman kanunsu da kuka kalla da saurara. A cikin labaran kun ji cewa Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin Vanadoro a matsayin ministan harkokin jin kai a Najeriya. Daga jihar Gombe kuwa kun ji cewa gwamnatin jihar ta Gombe za ta gudanar da shirin tantance ma'aikatanta. A ɓangaren kasuwanci ma kuwa kun ji Majalisar Dokokin Najeriya ta amincewa shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya sake ciyo bashi. Daga ƙetare kuwa kun ji yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba da umarnin fara gwajin makaman nukiliya a ƙasar ta Amurka. Ɓangaren nishaɗi kuwa kun ji cewa an samu haɗin gwiwa tsakanin harkokin fina-finan Najeriya da na Ghana. A ƙarshe kuwa cikin labaran wasanni kun ji yadda Amaju Melvin Pinnick ya magantu dangane da batun filin wasan Najeriya wanda FIFA ta ɗauki nauyinsa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abdulfatah Hassan, sai kuma waɗanda suka dafa domin ganin cewa labaran sun zo gare ku, Gadafi Subsale wanda na karanto nake muku fatan alkari tare da fatan ku ci gaba da kasancewa tare da Kaftan TV Hausa.